Na 'yan uwa wayanda suke fama da matsala ta sanyin mara ko UTI ko gonorrhea, ko maza waɗanda suke fama da matsalar prostate ko prostate enlargement, benign prostatic hyperplasia kenan, waɗanda in sun gama fitsari wani yake dawowa, ko ka gama fitsarin ka ji kamar baka gama ba, ko sanyi mai kumburi, ko jawo ƙanƙancewar gaba, ko fitar farin ruwa ga mata wanda yake da wari, ko ƙuraje, to a jarraba wannan, insha Allahu za a dace. Farko za a samo bay leaf, ana samu a Islamic chemist. In ba a samu ba, za a iya amfani da ganyen mangwaro, za a samu kamar guda 10 haka. Sannan za a samu albasa ɗanya, za a yanka, babba za a samu guda ɗaya a yayyanka. A samu citta kamar guda uku, ita ma za a yayyanka ta. Sannan za a samu tafarnuwa kamar nono ɗaya a yayyanka, sai a haɗe su da ruwa kofi 6, sai a tafasa. Bayan an tace, sai a riƙa shan rabin kofi da safe da yamma da daddare, sauran a sha washe gari. Haka za a yi na tsawon sati 2, insha Allahu za a dace. Sannan idan ana buƙatar wanda aka haɗa, za a iya tuntuɓar mu ga lambar waya nan, insha Allahu za mu iya mu tura mutum a duk inda yake. Sannan a kula wajen amfani da maganin, in ma'aurata ne a ƙauracewa saduwa na zuwa lokacin da za a kammala amfani da maganin. A kula da tsaftar gaba, domin hakan yana ƙara ta'azzara sanyi, a ta shan wahala ba tare da an dace ba. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa.